Bismillahi rahmanir rahim. Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyuna wa maulana Abul Kasim. A sirrin da za mu fara a yau zan bayar sirrika ne kamar haka insha Allah. Ga azumi ya zo, kamar yadda 'yan uwa wasu suke ta maganganu, to insha Allahu za mu san yadda za a yi, Allah zai mana gudunmawa. A kan jalabi ne ga wanda ba su da abin nan ɗin yin tasrifi. Wannan jalabi yana yi ƙwarai da gaske insha Allahu. Amma kuɗi kaɗan ake samu. Ana samun ƙasar gidan tururuwa guda 9, sai mutum ya zo ya zana ta a cikin ɗakinsa, ya rubuta inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Idan mutum ya rubuta haka sai ya sa annasu rajulu wan nisa'i. Idan ka rubuta haka sai ka kawo farin gero, gero kenan wasu su ce maiwa, ban dai san da wani yare ba, sai a zuba a tsakiyar wannan mimun ɗin da ka buɗa ka sa annasu. Sai ka samu turaren wardi. In ka samu turaren wardi sai ka yayyafa a kai, sai ka samu farin ƙyalle ka shimfiɗa a kai wannan ƙasa, ka samu jan ƙyalle ka shimfiɗa, ka samu baƙin ƙyalle ka shimfiɗa, sai ka samu turare a sandal na ruwa sai ka yayyafa, sai ka zauna, afuwan sai ka miƙe ka yi miftahul amal, sai ka zauna ka karanta wannan sirri. Ma'ana ana jan yasin ne ƙafa ɗaya, duk aya sai ka ce inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun rajulu wan nisa'i sagiran aw kabira, kun fayakunu almalu. Ana yin wannan wardin ne ana jan yasin ɗin ƙafa uku, duk cikin ayar yasin zaka faɗi wannan kalamai, zaka faɗi wannan aya ta kun fayakunu. Idan ka kammala sai ka samu zabo ka yanka. Idan ka yanka zabo ɗin nan yanda ake buƙata, sai ka samu kanshi, sai ka yi sadaka da uwar jikin. In ka gama sai ka zo ka buɗe wannan hatimi, sai ka kwashe wannan gero ko in ce maiwa, ka ɗura a bakin wannan zabo. In ka ɗura a bakin zaɓen shikenan sai a soke shi, a shanya shi, sai a dake shi in ya bushe. Idan a dake sai ka samu ciyawa bi ta zaizai a haɗa a dake da shi kana hayaƙi. Malam za ka ga ikon Allah da zuwan kuɗi ba dai manya ba. Wannan jalabi ne, hanyar alkhairi za ta buɗe insha Allah.